Ya waye, amma har yanzu idanun mai gadi a rufe. Ya kenan, Alhaji Garba?
A sai da safe yake bacci, da daddare zai bacci ne?
Eh.
In dare yi ba duba yake yana haska ba, ko zai ga mugu. Kuma an gaskiya ba zai fitilarsa ko za a zo sai a fasa aiko.
Tofa tofa.
An gari ya waye kuma mutane kowa ya fito, ko bai gadi ba za a taya shi.
To, majalisar dokokin jihar Kano ta ce babu batun tsige mataimakin gwamnan Kano ya zuwa yanzu, wato Abdulsalam Gwarzo.
To ba rami ne ka zancen ba rami wannan, ina ruwanmu da wannan zance? Waye ce a cire shi? Waye ya ce a cire shi? Waye? Ina ruwanmu mu? Ka daina da kowane zance.
Alhaji Garba, ai an ce akwai 'yan jiran gawa ta mutu a kai ta rami domin su samu hurumi.
To laifi ne? Baka ga hagun tulla kafa ne ake ɗauka ba? Ya duniyar nan a karkololuwa da ya je a ga mutum ya mutu za a ga makabarta ko a hakura da duniya.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Dan Najeriya bai kai gawa rami yace a riƙe min waya ta kan ya saka gawa, aka nemi wanda ya karɓa ya rasa, aka rasa. Dan Najeriya. To me abu mamaki a ciki? Baka sani bane aka yi da ɗan Ladidi?
Ya labarin ɗan Ladidi, na baba?
Ai faɗa aka yi da matarsa da kanansa. Ana dambe, yana shigowa babban wasu yace sakinta za ka yi, yace ka zo da mummunar kalma. Ai komai tsaye a ga min laifin da ta yi, na saki ne a sake ta ko? Aka ce wani ta daka, to shi kuma mai yi mata ta dake shi. Kowa yake faɗa, yace to anan kun yi son zuciya, ba zan saki matata ba. Ai ka gani, idan za a yi gaskiya to a faɗi laifin kowa. Haka ne?
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Allah yanzu dan Allah da ya ɗauki shawarar farko da zuwa an ce sake ta, an yi faɗa da ƙane, da ya sake ta da uwarwa zai kwan. Ai kaga an cuce shi ko?
Sun ce ya kamata ku sani ba a yi wa kura rakiya da kare.
To.
Eh.
To waye karan, waye kura, wa za a raka? Kar kololuwa da ya je a ga mutum ya mutu za a ga makabarta ko a hakura da duniya.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Dan Najeriya bai kai gawa rami yace a riƙe min waya ta kan ya saka gawa, aka nemi wanda ya karɓa ya rasa, aka rasa. Dan Najeriya. To me abu mamaki a ciki?
Za ku ji cewa batun balin bituwa na bakabbatar na karkaka zan yi da jiya aka shakwar zaba saboda batun kulle boda a Najeriya. Garba Kore ya ce yanzu zaka shugaban ƙasar Najeriya Sago Gara Wasai ya ba da umarnin buɗe wata boda da ke jihar Kebbi domin talakan ƙasa ya gara ya sha gara ba tare da fuskantar kowace irin matsala ba.
To abokin aiki, barka da shidima.
Na ji kai cikin annashuwa da annuri, ko ta samu ne ba a nema na.
Wato Tinubu ne wani abu guda uku da ya ban sha'awa. Kuma dole a ga 'yan Najeriya ko mu buɗe baki mai magana mu yi godiya, mu gode Allah, mu gode masa.
Ta tabbata mukamin da aka ce 'yan Najeriya na nema maka ya fito kenan?
Yo mukami za a bani sannan gode? Ka saurara ka ji, Kabiru. Saurara don Allah, wannan ai buƙata ce. Na farko dai ka sani da girma shugaban kasa Tinubu tun jiya ya buɗe boda da ta fita ta Kebbi.
Cewa aka yi gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu ta amince da sake buɗe bodar tsamiya da ke jihar Kebbi.
Boda tsamiya da take jihar Kebbi, wadda da ka hauta ka tafi Dosa Dogon Dutse ka tafi ya mai ko?
A ban da labari, Alhaji Garba, ban je ba.
To ni hanya ta ce ta fito a yi, hanya ce ta fito.
Tana ce kai ma tsohon ɗan shigo a fito ne.
Tsaya mana kaji, mu buɗe boda a gurin mu arzikin ƙasa ne. Shugaban nan yana ƙaunar Najeriya. Kuma bodojin nan na arewa kaga ɗaya bayan ɗaya ga hina ana buɗe su.
Kana nufin gidan da baya baƙunta, gidan kuma da baya zuwa baƙunta.
Ba zai arziki ba, ko madada zai koma kufai. Saboda an shi sai da ziyara da ziyartarwa sannan gari yake haɓaka ya cika gari ya zama birni, ko baka gane ba.
Amma ba dan ba da nema wata tambaya mai.
Abin da ba mu gita.
Me yasa hankalin kura fi gudun ta amfani ne?
Ita gudun da hankalinta da abu ɗaya ne.
Eh.
Eh, me yasa kai min wannan tambayar?
Alhaji Garba, ana cewa manoma sun yi noma babu batun riba, kuna a ci gaba da buɗe boda a shigo. Kayan aro abin tsoro ne domin baya rufe katara komai.
To in nakan ba ka da shi fa, mai dan banta zai fito ba da zane?
Eh.
Yanzu idan aka baka aron zane ka fito baka sutura ba, Kabiru. Kuma aron sutura ai ba talauci ba ne, ai girma da arziki ne, mutunci ne ko? To mu Najeriya an ba buɗe mana bodojin mu ba, ta ina arziki zai fita, ta ina zai shigo? Ai kuncin da muke ciki, rufe kaga, rufe boda nan baya hana ta'annati. Rufe bodojin nan sai a bar masu laifi su shigo da kaya, masu kasuwa kuma a kama su. Me ya amfani irin wannan buɗe rufe boda?
Alhaji Garba, me zai sa jagorancin ku ba za ku yi koyi da barewa ba ne?
Kabiru, mutanen Najeriya suna da sha'awa buɗe boda. Tunan ya buɗe boda, mun gode wa Allah, mun gode masa, mun gode masa.
Ka san an ce barewa na jin motsi tun kafin faruwa haɗari. Ku kun san haɗarin buɗe boda, kullum kuna cewa a ƙara buɗe ta.
Kuma muna ƙara kira ga mutanen Najeriya, duk abin da ya kamata za a kira ga shugaban ƙasa akan ci gaban Najeriya, da 'yan adawa da mu masu gwamnati, a dinga kira ana gaya shugaban ƙasa, shugaban ƙasar mu mai ɗaukar shawara ne. Muna roƙo a riƙa kira. Wannan ma kiraye kirayen mutane ne ai. An ka lura akwai wani babban sarki da ya kai wa shugaban ƙasa ziyara ai ko? Kuma wannan ziyara ta taimaka wajen buɗe wannan boda.
Ba sai mun
Alhaji Garba, ga wata tambayar.
Ba. To, bismillah.
An ce jemage baya shiri da rana, dan Allah me yasa ya zaɓi ya ringa rayuwa a cikin duhu kullum?
A daren aka ɗeba man rayuwarsa. Wanda aka ɗeba masa ba ita za ka yi ba, kai da aka ɗeba ma da rana ba da ranar kake yi ba.
Abin da ke bada mamaki, duk abin da talakan ƙasa a lokuta da dama baya buƙata shine abin burgewa ku, shine zaɓin ku.
Shi talakan Najeriya ai ya gode wa Allah. Sai ka dai za ka bar shi ya tafi. Kaga shi fa talakan Najeriya ya dogara ga Allah. Ya yarda Allah ne yake barwa, Allah ne yake hana, kuma duk shugaban da ya cuce shi ya bar shi da Allah. Mu ai mun faɗa wa mutane, muka ce duk wanda yake zaluntar Najeriya mun bar shi da Allah, Allah ka saka mana. Ko ba za mu daina faɗa irin wannan kalaman ba. Saboda Najeriya nan dai uwa ce, ba wanda bata haifa ba. Kuma duk abin da ka shigo Najeriya kai ka cutar da ɗan Najeriya, kai ne kai asara, ba ɗan Najeriya ne ya asara ba, ka fi ɗan Najeriya asara, saboda Najeriya zaune kake a ciki zuwa ka'idar lokacin kan kwanan ka ya kare, ka koma ka jira shi sabi ranar shi sabi ko?
An ce kwaɗo baya barin fadama saboda alƙawarin aljanna, da gaske ne wannan al'amari?
To ina zai rayuwan ba ruwa? Shi kwado ba na fadama ba ne, ya magance ka ce ya bar fadama ai bai taso ba, shi da garin su a nan ba.
Ai 'yan Najeriya ƙasar su ƙuri'ar su su ne suka zaɓe ku, amma ba ku yi musu abin da shine ra'ayinsu.
Shi ɗan Najeriya ya fi kowa sanin shugabannin Najeriya. Ba ɗaya ya fara yi ba, ai ba Tinubu ne shugaban farko ba, ba kuma shi ne na ƙarshe ba. In dai mulki ne a Najeriya ba wanda bai mulke mu ba. Dan Fulani ya mulke mu, Bayarabe ya mulke mu, Bahaushe ya mulke mu. Wanda duk baka zata ba a Najeriya sun mulke mu, ga sanan. Mulki dai ba wanda zaka ɗauka, ba wanda zaka yar.
To da yake ba kana maganar shugaban ƙasa, idan biza ka tana nan intact, ma'ana daidai ba matsala, mu leƙa ƙasar Ingila.
To mu tsallaka Ingila.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu zai kai ziyara aiki ƙasar Ingila, wanda an cire banda wani shugaban ƙasar Najeriya ya samu irin wannan dama da alfarma tun 1989 lokacin IBB na shugaban ƙasa.
Ai tun wuce nan ma. Ai an ce wajen shekara 37 ne ko 27 zuwa wani lokaci ne, ka gane? Babu shugaban ƙasar Najeriya wanda ya ɗauki ƙwariyar kujerar mulki ya je fadar Ingila ya kai ziyara.
Ziyara kuma irin ta aiki.
Ziyara ta aiki fa, ai dama akan ziyarar aiki ake
magana. A da ya ɗebi kuɗi a je asibiti wannan kuma domin su samu riba.
A je a sha magani, a je kuma a yi bacci. To yanzu mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya gyara wannan dangantaka. In ma wani abu ne a tsakani, in ma ba wani abu ne a tsakani ba, to Tinubu ya ce a matsayin ki na uwa Ingila, uwa Birtaniya, to wajibi ne a haɗa dangantakar mulki da mulki. Gidan uba.
To amma me yasa shugabannin na baya samu irin wannan alfarma da dama ba?
Akwai abin da yake zuciyarsu wadda ni ba zan sani ba, kai ba za ka sani ba, kuma tsari ne na mulkin Najeriya wadda ba za mu sani ba, tunda mu ba shugabannin ƙasa muka yi ba ko?
Amma dai akan wannan ziyara 'yan Najeriya sun yi magana.
To suka ce me?
Sun ce ya kamata ku sani ba a yi wa kura rakiya da kare.
To. To waye karen, waye kura, wa za a raka?
Ni dai haka aka ce, ni kuma na faɗa sako ba koko ya
To ka tambaye su 'yan Najeriya, Tinubu ne zai raka wasu koko shi za a raka? Wa za a raka? To a wannan tambaya, wannan masu wannan magana kawai sun rasa abin yi ne. Ka ƙyale su ta yi. Mu abin da muka yarda da shi, muna gode wa Allah. Shugaban kasa Tinubu a gyara alakar Ingila da Najeriya, kuma a kyautata mu'amala, a kyautata aiki. Ai shi kullum arziki ke nemo wa Najeriya.
Amma ban da tambaya kan wannan ziyara.
To bismillah.
An ce gari ya waye amma har yanzu idanun mai gadi a rufe. Ya kenan, Alhaji Garba?
A sai da safe yake bacci, da daddare zai bacci ne? In dare yi ba duba yake yana haska ba ko zai ga mugu. Kuma an gaskiya ba ga fitilarsa ko za a zo sai a fasa aiko.
Tofa tofa.
Amma in gari ya waye kuma mutane kowa ya fito, ko bai gadi ba za a taya shi.
Ai kullum kafar shugaban ƙasa a ƙasashen nan take, amma har yanzu ɗan ƙasar sun ce ba sa ganin komai a ƙasa.
To ai kaga alhamdulillah Tinubu abin duk da zai fita yi a Najeriya ya je wata ƙasa, in dai alkhairi ne Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Ai muna gani in dai har bankin duniya zai fito ya nuna duniya cewa Tinubu ya gyara ƙasa wajen tattalin arziki. Bankin duniya da kuke kira World Bank ko? To mu a gurin mu sai mu ce alhamdulillah da arzikin ƙasar mu. Ai da kallon mu ake a matalauta.
Ga tambaya mafi wahala da ban taɓa maka irin ta ba.
To subhanallah, bismillah.
Ta yaya za a nuna makaho abin dariya kuma ana buƙatar ya yi dariyar ba tare da an yi magana da shi ba?
A kaza masa ƙwarya. Da ka kaza ƙwarya ya ji saki ya ji busa sai ya tahe da dariya. Ita da shi ma sai ka ga yayi rawa ya juya.
Sai na baba.
To ai makaho kace ba mara ji ba ko?
Na baba, na baba, duniya almara. Wato na baba, na gama lissafi ba mai iya kure ka da tambaya a wannan ƙasa.
A ka jira ta lahira hadari ce. Wannan ita ce sai Allah ya yarda ake yin ta.
Na rabbukan nan aiki ne ja ba ƙarami ba.
To amma dan me yasa aka ce wanda bai san dare ba shi ke rigima da alfijir?
Eh, to ai bai san darajar dare ba. Da ya san girman dare, in ya ga alfijir sai ya ce to haske ya haska, an je ban ɗaki ko? Bari in kama ruwa. An kama ruwan ta masallaci. To ai dan jinjiri ne ma bai san alfijir ba. Shi ne bai san darajar dare ba.
An ce doki ya san hanya, mahaya na gardama, ya za a yi kenan?
Sai a haƙura, in aro dokin kai sai ka bi shi, to me shi yana bin gurin. Ka ce to tunda aro dokin ne, to hanyar mai shi ce wannan, baran bi. Mu ga inda zai kai ni. Eh, haka yake abokin aiki.
To a nan ma dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince a tura motocin fetur 1,600 zuwa ƙasar Nijar domin taimakawa al'ummar musulmai su gudanar da azumin Ramadan cikin yanayi mai kyawu.
To, Bola Tinubu. Allah sarki, Allah sarki. To a nan an ji tambayar da za ka yi ma, amma bari in faɗa wata magana guda biyu.
To.
Sannu Tinubu, sannu Tinubu, sannu Tinubu. Ka gani ko ba komai dangantakar mu ta dawo tsakanin mu da Nijar. Aga abubuwa guda biyu nan sun kasance. Tinubu ya tura a yi sulhu da Nijar, aka je aka zauna. Shugaban ƙasar Nijar ɗin nan soja ne amma yana ƙaunar Najeriya. Amma aka dinga ƙoƙari, shugaban ƙasar Najeriya ɗan siyasa ne amma yana ƙaunar Nijar. Amma aka dinga ƙoƙari a haɗa faɗa. Na nan suna zugawa, na can suna zugawa. Tinubu ya sa kafa ita ke yace dattawan Arewa.
Ka san waɗanda suke roƙon nan?
Saurara mana, ka saurara, ni za ka gaya wa. Dattawan Arewa suka ce Tinubu ba ma son yaƙi da Nijar, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ya ce musu ku je, ba za a yi ba. Sojojin Arewa suka ce ai tsakanin mu da Nijar tare muke cin tuwo, tare muke wanke kwano. Ya ce ku je, ba za a yi yaƙi ba. Yan kasuwar Nijar da Najeriya suka ce Kano da Nijar abu ɗaya ne. Mu hauro Kano mu sai kaya, mu je Konni, mu je Illela, mu je Yamai, daga nan mu tafi har Doso, mu tafi Mune har Agadas, mu kai hajja mu so hajja. Yaƙin nan kar a yi ce to ku je, ba za a yi ba. Amma ɗan Arewa sai ya ce wai Tinubu baya ƙaunar yan Arewa saboda sharri irin ɗan Arewa. To yanzu wannan man fa da aka tura alfarma ce ta ɗan Najeriya zuwa ƙasar Nijar, mun fi su gwal, mun fi su naira, mun fi su dala, mun fi su riyal, mun fi su wadata, mun fi su arzikin ƙasa, mun fi su na abinci. Aka ce a tura musu su yi azumi. Sarki Tinubu, wallahi mai neman kahon kare ya wahala. Mai zagin Tinubu ya gama asara a duniya. Kai magana ka, ina ƙaunar zumunci.
A kuna iya maimaita kalmomin da aka gaya mata, amma ba ta fahimtar me aka gaya mata a cikin saƙon maganar.
To an yi ta a kuda man dai, an yi ta yar kwaikwayo ce ko?
Eh.
To amma ta faɗa ta yi ƙoƙari, me yake ta sani?
Eh.
Kuma ai tana sani ma, tana faɗa tana sani. In ka ce ɗauko wuka, ta san wuka, ta kuma san me aka ce ta ɗauko ta, za a ce bata sani ba ko akwai
Cewa suka 'yan Najeriya shugaban ku mai kunnuwan ji ne amma ko mai zuciyar ƙi.
Oh, to ai ba komai zaka ji ba, ba komai zaka ji ba Kabiru, baka sani ba ne aka yi da ɗan Ladidi?
Ya labarin ɗan Ladidi na baba?
Ai faɗa aka yi da matarsa da ƙanansa. Ana dambe, yana shigowa babban wasu yace sakinta zaka yi, yace ka zo da mummunar kalma. Ai komai tsaye aka gaya min laifin da ta yi, na saki ne a sake ta ko? Aka ce wani ta daka, to shi kuma mai yi mata ta dake shi. Kowa yake faɗa ya ce to anan kun yi son zuciya, ba zan saki matata ba. Ai ka gani idan za a yi gaskiya to a faɗi laifin kowa. Haka ne?
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Allah dan Allah da ya ɗauki shawarar farko da zuwa an ce sake ta, an yi faɗa da kane da ya sake ta da uwarwa zai kwan. Ai kaga an cuce shi ko?
To majalisar dokokin jihar Kano ta ce babu batun tsige mataimakin gwamnan Kano ya zuwa yanzu, wato Abdulsalam Gwarzo.
To ba rami ne ka zancen ba rami wannan, ina ruwanmu da wannan zance? Waye ce a cire shi? Waye ya ce a cire shi? Waye? Ina ruwanmu mu? Ka daina ɗauko kowane zance.
Alhaji Garba, ai an ce akwai 'yan jiran gawa ta mutu a kai ta rami domin su samu hurumi.
To laifi ne? Baka ji ma, baka ga hagun tulla kafa ne ake ɗauka ba? Ya duniyar nan a karkololuwa da ya je a ga mutum ya mutu za a ga makabarta ko a hakura da duniya.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Dan Najeriya bai kai gawa rami yace a riƙe min waya ta kan ya saka gawa, aka nemi wanda ya karɓa ya rasa, aka rasa. Dan Najeriya. To me abin mamaki a ciki? Wannan ai kaga ai tsaye dan sarki kenan, kullun jira ake sarki ya mutu ko? Haka aka ce.